Tunda mun gani a cikin Kashiful Gummati, ka je gobe na sha faɗa, ka je ka siyo shi, ka ga yadda annabi yake wasa ma da tashin alkiyama. Komai sai da ya faɗa, hatta tsayuwar da za a yi sai da annabi ya zana ta, tsayuwar da za a yi a gaban Allah ranar alkiyama.
Na.
Kuma ai muna ji ma malamai suna faɗa.
Gaskiya ne.
In Allah ya kashe kowa ya mai da duniya kamar nan ta koma gilas, sai Allah ya ɗauko yawmal qiyama. Ai ƙasa ce yawmal qiyama ne, ranar ita kanta Allah ya mata suna da yawa. To Allah zai ce Jibrilu a shimfiɗa ta, a shimfiɗa ta, kowa ya mutu. Kamar inda na faɗa, sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah ya ragargaza su, ba mai rai, duk sun mutu, duk mala'ikun ciki sun faɗi sun mutu. To yaya rana da wata sun mutu, taurari Allah ya fatattako su, komai ya mutu.
Gaskiya ne.
To an dandaba komai kamar nan ba, ba tudu, ba kwari, ba bishiya, ba dutse, ba gida, ba kowa, fili ne fetal. Allah ya sa ƙasa ta alƙiyama kamar gilas, ƙasar da in gumin ka ya ɗisa a gun ba iskar da za ta kaɗa ta zuƙe wannan gumin.
Na.
Wani guminsa iya idan sawu, wani iya gwiwa, wani iya nan, wani iya nan, wani kuma in ka ga bul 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 shi ya nutse a gun. Ka san ku ai bala'i ne, wai iya aikinsa kenan. Haka gun fa yake, iya aikinka iya wannan abu.
Na.
Kuma sannan Allah zai saki lada abun ya saki alaki. Annabi Muhammad ya ce wallahi da zunubinka i bayyana a gare ka, ƙwara a samu dogon dabino ƙato a mai da shi maciji tafkeke ya faffasa kai izo inan naɗe ka, shi ya fi sauƙi da zunubi bayyana a gabanka. Amma mutane wasa suke da zunubin ma, ganin suke ba wai ne. To sai alkiyama za a kwaye hijabin ka sai ga yadda laifi yake. Haka kuma lada yake, lada kyakkyawa ne, kan ya zo gunka ya faranta ma rai.
Na.
Shi zake so ɗan tara shi, tara shi irin jaye can. To in kowa Allah ya kashe shi, suwa yake tashi? Israfilu Allah yake fara tashi shi kadai, kowa yana ƙasa.
Na.
In yi tashi sai Allah ce ba mu tashe ka dan kai ba, na tashe ka dan habibi rasulullahi.
Mm.
Ka yi busa, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu ko uku su tashi, kai ka da su na huɗu. Ya ɗauka wani ya busa iya ruhikan mutum uku nan, mala'iku su tashi. Suna tashi sai Allah ce Jibrilu, sarki ya tabbata ga Allah, ya ce aje a taso masoyina, shi kaɗai nake so a wannan rana in gani. To wannan Allah zai ma wannan, kai in baka riƙe shi a nan duniya ba, Allah sa ne bai ce shi kaɗai yake son gani.
Allahu akbar.
Na.
Babu.
Kuma kowa duk malaman duniya sun san wannan karatun, ba mu san shi ba, kawai danna gaskiya ne, sai mutum ya danna gaskiya. Yau ba za ka ce abin dan annabi sai a ce subhanallah ya shirka.
Wallahi.
To kaga wasu kiyayya ce wannan, kana musulmi ina musulmi, annabi na annabinka, ka rinka ganin wai shi bai kai ba. Sai albarkar da Allah yake faɗa, duk abin da Allah ya bashi albarka ka joni da shi zaka samu albarka.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Na.
Haka ne.
To idan suka je Madina suke zuwa waɗannan mala'iku guda huɗu.
Gaskiya ne.
Allah zai ce Jibrilu ku je aljanna ku ɗauko buraka, ku ɗauko asin da asin na gold da demon da lu'ulu'in kayan sawa, a ɗauko takalmin da na ƙera shi kaɗai na irin takalmin duk aljanna ba irin takalmin kafar annabi Muhammad.
Na.
Allah ya ce a je a ɗauko shi kaɗai Allah irinsa shi kaɗai Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Wanda ce in annabi ya sa wancan annabi ya sa to shi ɗaya aka yi irinsa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce a je a ɗauko shi, a ɗauko komai, su zo Madina su kewaya gabas, yamma, kudu, arewa, zo tsakiya su kewaya, ba alama inda annabi yake. Jibrilu idan sarki ya tafi daga Allah, mun duba ko ina a Madina. Allah ce Jibrilu ba fa tudu zaka gani ba, ka zira ido kyalli zaka ga ina fitowa yana komawa, haske zaka gani a wajen.
Na. Na.
Bar.
Kowa a duhu ke tashi banda manzon Allah shi kada ne ki tashi haskensa ne ma ake ba mu je kaji.
Gaskiya ne.
Na.
La ilaha
La ilaha illallah.
Eh, inda annabi haskensa yake haska alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai in aka ce ya haska alkiyama kai ba a haska ka ba yaya?
An samu matsala.
A gani mun samu matsala ba karama ba.
Gaskiya ne.
Jibrilu Allah ya ba su damar ga abin da za su gani, suna tafiya kuwa sai ta da wajen ya yi kewayo haka ɗan fari kaɗan, sai su rinka ganin haske, in yawan sama sai ya koma, Jibril ce yawwa, to can ne inda Allah ya gaya mana.
Allahu akbar.
Ga buraƙar, ga kayan sawar a cikin wani akwatu. Sai Jibril ce Mika'ilu koma can daidai fuskar annabi.
Sallallahu.
Israfilu koma can, Azra'ilu koma nan. Jibril sai tsaya daidai bayan annabi. Sai ce to Allah ce mu tashe shi ya sa kayan nan mu kai shi inda yake so a kai shi. Mika'il ce aljanna, ce a'a, abin da ya fi aljanna nan za a kai shi wajen Allah sa za a kai shi.
Gaskiya ne.
Dan Allah ce gunsa za a kai tuko.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sai sun zauna sun tattauna yadda za a yi tashin alkiyama shi da shi sannan a yi.
Gaskiya ne.
To kai mai wannan matsayin dan Allah, in ya salle ba a ranar anya za ta yi kyau, algaba kamar ba za ta yi kyau ba.
Mun gode.
Yasa kullum al'umma annabi da Allah ya ba mu da annabi ke cewa ka kusanci annabi, kai masa salati, ka rinka jin sa a nan ɗinka, ka samu dacewa.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
To wallahi shikenan sai ka duba girman Jibrilu, sai ce to Mika'ilu kai ne ka zo daidai fuskarsa, kai za ka yi sallama ka tashe shi. Sai ce a'a, kaga kai abokinsa ne, haka ce da ni.
Eh.
Shi Jibrilu garin maganganunsa ya ce ai annabi abokina ne.
Eh.
To kaga tun da kai abokinka ne, kai zai fara jin maganar ka ji daɗi. Sai ce kai Israfilu, ya ce ai ni ai kafan ma yana ga hannun Allah, bari ka ce in Musa. Karewa kenan.
Karewa.
Mika'il bai ce a'a, Jibril fa ɗin nan ba mai iya tashi manzon Allah sai kai, magana gaskiya. Sai ce to ni ma ba zan iya ba. Me ya hujjarka? Ce eh, na gani a jikin lauhul mahfuz allan Allahu.
Eh.
Gaskiya ne.
Kowa zai firgita a ranar kiyama amma ban da shi. In ka sake garin tashin sa ma ya dan haka ya tsorata, Allah zai shafe ka daga mala'iku.
Gaskiya ne.
Yace in daɗe ina bin Allah lokaci ɗaya baje ni. A gani?
Gaskiya ne.
Ya gaskiya ne, gaskiyarsa ce.
Gaskiya ne.
Na.
Saboda sanin Allah da yayi, wallahi ba su iya tashin manzon Allah ba.
Wallahi.
Sai a ji kira daga jihar Allah, ya habibi um bi izni ana rabbuka, masoyina tashi ni ne ubu.
La ilaha.
Sai kabarin ya dare, ga kyalli a ciki, sannan ga likafanin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasa ka san dama ba ta iya cin wannan likafanin ba.
Wane halitta.
Gaskiya ne.
Annabi ina fitowa haka kamar gora sabo bil irin farnan gar, haka annabi ake zaro shi a kwansan kabarinsa. Jibril ya riko hannunsa ya ce alhamdulillah, ya ce Mika'il ga farhama, ga albarka, ga daraja, ga arziki.
Doron ne.
Mun gode.
To wannan mala'ika iman wannan taken yaya yake?
Gaskiya ne.
Duk waɗannan yaran annabi ne mala'iku. To shine a nan sai Jibrili ce Allah ya ce a gaida kai ga kaya kasa. Annabi ya sa kaya asin da asin, sannan ga buraka Allah ya ce ka hau. Annabi ya hau buraka, ce Jibrilu ina al'umma ta take? Ban ga kowa ba. Aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati.
La ilaha.
Allah ba shi da 'ya'ya, ba shi da mata, ba shi da jikoki, ba ta tasi yake ba, ya san sun sha ta mu yake.
Na.
Ya san matsala a kan mu take mu al'umman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yana tashi bai ce ina Fadima ba, ya san ba magana wannan.
Gaskiya ne.
A to yan fada Allah Fadimatun Zahra ya gama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dan Allah.
Bai tambayi su Hassan, su Husaini, su Husain, su Umma, su Ruqayya, su Zainab, duk bai tambaye su ba. Sai ce aina ummati, aina ummati al yawma.
Allahu akbar.
Yace ya Rasulullah, wallahi kaf halitta ba wanda aka tasa sai mu huɗu, mu ma an tashe mu dan kai, kuma ga aikin da Allah ya samu.
Gaskiya ne.
Mm.
Bar.
Sai annabi ce gaskiya ne. Yanzu ina za mu je? Ce Allah ce a kai ka wajensa. To kaji annabi ya hau, Jibrilu tsaya nan, Mika'ila nan, Israfila nan, Azra'ilu nan, sai a tafi a fara tafiya akan hijabi.
Na.
Akbar.
Ana tafiya, ana tafiya, suna tafiya, suna salatin annabi, suna lallaba annabi, suna lallashin sa. Ai yau ta kace ya Rasulullah, ai kai na Allah ne, Allah naka ne. Yau abin da ga dama shi zaka yi. To kaga mala'ika yana lallaba annabi, Allah gafarta malam, to kai in abin da mu lallaba ita zaka yi masa.
Bar mu da annabi. Amin.
Sai an je daidai wani waje, sai Jibrilu sai ga doka Allah ya tsaya iyana.
Sai ce to Mika'il ka yi hankali, ni ba Allah nan ya ce tsaya. Mukami na nan ne. Kai ma ka rinka kula. Jibril a nan yake tsayawa, ana yin gaba Mika'ilu sai ga doka ya tsaya a nan shi ma. Sai ce Israfilu, Azra'ilu, ɗaya idan gaba ɗaya tsaya baya, doka ta ban dama in tsaya iya nan. Kaga inda annabin ma zai ji mala'ikun ba su isa su je ba.
Gaskiya ne. Ba za su je ba.
Karewa ke.
Gaskiya ne.
To saboda haka Mika'ilu da hau, Israfilu gashi ga Azra'ilu, tafiya ce tafiya, Azra'ilu sai ga shi ma nan akai ma iyaka ya tsaya nan.
Allahu akbar.
Ya ce to Israfilu a kula, mu fa duk wanda kaga ya zame ya sha, ya cika umarnin Allah, ka yi ƙoƙari kai ma ka cika. Israfilu daga shi sai manzo Allah. Aka yi tafiya mai tsawo, sai ya je daidai wani gu sai ga an zana, sai ya ce to ni ma ya Rasulullah ai mun abuwa.
Gaskiya.
A nan zan tsaya. Buraka ita kadai ta rinka tafiya, tana zuwa su wani an shace wani gu, sai ta tsaya can. Sai ta kaɗa fuka-fukanta tana ta tasbihi, tana ta tasbihi ita buraka ga annabi akai.
Allahu akbar.
Sai annabi sai ji salatai a wajen duka gun ya ruɗe salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aikin da yake karɓuwa a ran alkiyama sai salatin annabi Muhammad shi kadai.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da zaka yi wa Allah ba zai kalle ka ba, amma abu biyu na kallon ka da shi Allah: salatin annabi, kama sunan annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan guda biyu su kadai ne ba suke sha. Wannan buraka can sai ta ga wani sikira daga nesa ta taho. Ka san wace sikira ce? Ita ce la ilaha illallah. Ta buɗe ta zama kamar wani irin ƙaton abu. Dan an ce za ta kai kamar, za ta kamar nan so 10. Ta taho ita la ilaha illallah ba. Ta taho daga nesa tana la ilaha illa, tana karanta kanta da kanta, tana zuwa sai ta buɗe sai ta ɗauki Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ƙarshen mu'amala ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yake tafiya da manzon Allah? Allahu ne.
Gaskiya ne.
In wannan kalmar shahada ta zo sai ta buɗe sai ta ɗau annabi sai fa da Allahu.
Gaskiya ne.
Kaga duk wani makaluki ne ma bai isa ije nan gun ba, daga kaliki sai manzon Allah.
Gaskiya ne.
To nan fa take kai inda kai shi nan gun Allah sai ɗauko kujera wacce ice wasi'a kursiyu hus samawati wal arba. Al kursiyun Allah ta ninka wannan duniyar so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, har zuwa bakwai so bakwai. Dan in ka shige al kursiyu abin da yake rufinta al'arshi, al'arshi ba abin da yake da sama da ita babu shi. Duk wanda ya ce ma ga sama da al'arshi ka ce a ƙarya ne, annabi Muhammadu ya je ya tambayi al'arshi ya ce me a saman ki?
Sallallahu.
Tace kudurar Allah. To kudurar Allah kuma me a kanta? Babu. To kaji a nan Allah sai ce da annabi wannan kujerar na ƙirƙire ta ba dan ni Allah ban zauna a kanta ba, zauna a kai.
Gaskiya ne.
Annabi in ya zauna sai Allah ya bashi wani irin baha'i da jamala da kamala.
Allahu
Allah ya cika annabi da duk abun inda Allah yake manzon Allah a nan gobe ko kamar annabi sai ake cewa Allah kaza za ka yi, sai ya ce to an yi haka ne. Kamar inda yake so a kera shi a gun haka aka kera shi. Komai nasa ya cika, sai Allah ya cika shi da kyalli da haske. Annabi haskake gun gaba ɗaya a wannan fada ta la ilaha illallah.
Rasulullahi sallallahu alaihi
Sai Allah subhanahu wataala ya ce to za a tashi alkiyama. Ya za a yi? Farko abin da manzo Allah ke sai ya ce ya rabbi aina ummati.
wasallam.
Annan fa fada fa ya Ubangiji ina mutane na suke wanda ka bani su a nan duniya. To dan Allah a wannan wajen manzan Allah bai manta da mu ba, ta mu yake. Sai Allah ya ce ya habibi kai kaɗai nake so a wannan ranar.
No.
Ban tashi alkiyama dan buƙata ta, ni ban da buƙatar koma, ban da buƙatar komai.
No.
Wannan ranar taka ce, kuma abin da ka ce a yi ma haka za a yi.
Gaskiya ne.
Ka ji ba damar da Allah yake bai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce na tashi alkiyama dan kai, dan kuma in ga su waye suka zo min da kai, waye zo babu kai.
Hayya. Gaskiya ne.
To kai in baka samu annabi ba a ranar, na rantse da Allah duk tsarkin aikin ga Allah lalata shi ne.
Gaskiya ne.
To yasa kake ganin su kansu arifai ai da suka gane cewar Tafiyar annabi ita ce tafiya.
Ya yi asara.
Suka tattara gaba ɗaya suka koma gun manzo Allah.
Sallallahu
Sai Allah shi ma ya damƙe su yi ta haskaka su a duniya.
Eh, gaskiya ne.
Ba haka Allah ya musu ba? Ka riƙe annabi Allah ya ƙyale ka?
Ina.
Ai ba zai ba. To a nan Allah subhanahu wataala sai ɗauko wani gu ya buɗe ce nan shine maqamul Mahmud da na ce na baka shi.
Mm. La ilaha.
Ice nan kuma shine wasila, can kuma fadila ne. Kaji ba? Tun a nan duniya ba a cewa Allah ƙara annabi wasila da fadila fil jannati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba wai shi ake ƙara annabi wasila ba, a'a, Allah yana in ka faɗi wannan sai Allah ce to wasila da fadila fil jannati shine in ƙara jama'a ka a aljanna.
La ilaha.
Kai al'umma annabi wai Allah ya ƙara ma ita
Na'am.
wasila. Ba tsani ba, ba shi da tsani ba.
Eh.
Misali zan hau kan soro, ba tsani zai hau?
Ina.
To annabi ne wasila kowa zuwa ga Allah, shi ne wasila kowa zuwa aljanna.
Gaskiya ne. Eh.
In annabi bai zama wa tsani ba, to zai zame maka?
Babu.
Allah ya kiransa suna ganawa yadda za a yi ƙarshen mu'amala.
Babu.
Sai Allah ya ce da manzo Allah, me kake so? Sai ya ce ya rabbi ummati.
Mm.
Shi yasa kullum nake cewa al'umma annabi ga yanda yake mana ba, ga yanda yake mana.
Gaskiya ne.
Sallallahu
Shi kuma Allah ya ce baya buƙatar komai. Kaga shi lada, wa yake ba da lada?
Allah ne.
Me ake bashi?
Babu.
Ba komai, ba abin da kake bi Allah. Shi yasa yake cewa shi a ranar baya buƙatar komai a gun kowa. Yace kai nake so, kuma don in nuna ka komai akan ka za a yi shi. Yace ga aljanna ga wuta.
To.
Wannan ko mukullin aljanna ne, wannan na wuta ne. Sai ya danka manzon Allah su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce duniya mun baka haka, a nan ma mun baka.
Gaskiya.
A duniya ka ɗau aljanna ta ka bayar, na ce ni na bayar.
Eh.
Akbar.
Sai ka faɗi magana a can in ce ni ne, dan bayina su gane waye kai a gona.
La ilaha illallah.
Amma su ba sa ganewa. Ba ce ai alqur'ani ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. To in aka gaya ma wannan ka koma gu ɗaya kai bincike. Yaya annabi zai ɗau abu ya jefa Allah ya ce shi yayi to wace hanya? Dan Allah ina so in nuna ma ka riƙe wannan, in yi abu ba ni nake shigar sa in ce ni na yi.
La ilaha illallah.
Dan nuna ma girman sa ba wannan isa ne sai ni Allah. Kuma gashi alqur'ani ce. Kuma ka karanta ta ka shige. Wani ma sai ga in yi zo yanda zai fassara ta sai ta da malama.
La ilaha illallah.
Kuma yaƙin Badar akai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai hau kan doki. Doki uku ne a yaƙin Badar kacal. Na Marsadul Ganawi, na Zubair bin Awamin, sai na Miqdadi ibn Ma'ad Yakriba.
Eh.
Saboda ba kuɗi a lokacin, kawai sai imani. Doki uku farat a yaƙin Badar. Annabi sai ce muga dokin nan ba ni, sai annabi ya hau. Da annabi ya hau igga su 300 ne da mutum biyar a yaƙin Badar. Shi manzo Allah akwai mutum takwas da wasu je wasu Usman, Allah ya ce a rubuta musu tamkar mun je da su.
Eh.
Ni na sai da su a gida, a ba su ladan yaƙin da za a ci. Kaga su 300 kenan da 13, amma aikace 300 da mutum biyar.
Na.
An gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kafiran nan su 1000, amma musulmi su 313, kuma duk wani mukamin ina hannun kafiran. Kuma gashi da azumin Ramadan a bakin musulmi, ga tsananin rana, ga yunwa, ga kishirwa. Su ko kafiran an zo an ɗaura rumfuna can, mata zabiyoyi, an dafa abinci, ana kaɗe-kaɗe, ana shan giya, ana cewa mun ga yau inda addinin zashi. To ka ji fa, dokin manzon Allah ƙwaya raƙuminsa wallahi guda 70 da yaƙin Badar, 70 fa. Kafirai suna da me? Suna da doki 100, raƙumi 700, abin hawa 800. Annabi 73 ne da shi. Kalli ratar fa, ƙarama ce, amma wannan yana tare da Allah, wancan suna tare da gunki.
Ina.
Ya za a yi?
To.
Ka san Allah zai taimako.
Eh.
Gaskiya ne.
To ka duba annabi kawai da ya karɓi wannan, ice shahatul wujuhu, fuska ta munana. Annabi da ya haka sai zariya akan dokinsa, sai haka zai damƙo ƙasa, sirdin da yake kai sai ita bulu.
Eh.
Sabbas ka ga zai kada annabi, suna subhanallahi.
La ilaha illallah.
Sai suka ga annabi ya ɗebo ƙasa. Ashe shi sirdin hannun annabi zai kai, wace mu je in raka ka, ya raka shi dawo da shi.
Sallallahu alaihi
Raka shi ya dawo da shi, yana karɓa ka Shafi sai watsa ta.
Mun gode.
Shi ya damki ƙasa kowa ya gani. Sai Allah ce wa ma ramaita, ba kai jifan ba, iz ramaita ayin da kai jifan, walakin nan la harama. Allah ne ya jefa ƙasa, duk kafirin da yake gun sai da ƙasa ta shiga idansa.
Na'am.
To wannan kalmar da Allah ya faɗa ai sai kai kuma wani hanyar kan hanzari ka ga to ya abin yake akwai.
Akbar, gaskiya ne.
An yi mubaya'a a sulhu da aka yi. Annabi haka yi da hannunsa, wallahi sai da mutum 1,400 suka ɗora hannu akan hannun annabi. Abubakar ya ce duk wanda zai ɗora ɗora kawai ake, amma hannun annabi ko haka bai ba.
La ilaha illallah.
Yanzu ko mutum 100 ne suka ɗora ma hannu aka ce ka guban mu aka hannu.
Allahu akbar. Akbar.
Bare 1,400 ana gaba ta mala.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Sai da mubaya'a ta cika annabi ce to ga hannun Usman bin Affan ya ɗora a kai.
Eh.
Nan hannu 1,400 ba mutum ɗaya Usman, Allah ya ce ga na Usman.
Eh.
Yana ɗora sai Allah ya ce sai ga Jibril, Allah ya ce ya dilla fawqa aydihim. Allah ya ce to ga hannunsa akan naka.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
To ya hannun Allah ya kan annabi, akan hannun annabi.
Allahu akbar.
Yaya me ake nufi da wannan karatu? Allah yana ta haska ma ka riƙe wannan annabi da Allah ya kaza sai ya ce kaza ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ce a duniya haka muka baka dama ka ɗau kayan mu ka bayar dan a gano waye kai.
Eh. Mun gode.
Ban taɓa yarda da wani bawa na ba a mala'ika ko annabi ya ɗauki aljanna ta ibe wani, ban yarda ba. Amma kai na ce gashi nan ka bayar.
Gaskiya ne.
In ka ba da aljanna ta ni na bayar, in ka ba da wuta ma ni na bayar.
Gaskiya ne.
Yace to yau ma ga makullayen guda biyu, ga na aljanna ga na wuta.
Shi kenan.
Annabi karɓa a hannun sarki Allahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to ka san fa wannan zaman da suke tsakanin Allah da manzo Allah zama ne ya fi farkon duniya zuwa yanzu. Ai kowa ya shiru na ƙasa can ana tattauna tsakanin Allah da annabi.
Gaskiya ne.
Annan annabi yake ta shigo da magana na taɓa gaya muku ma yake cewa Allah ka sa hisabin al'umma ta a hannuna ya zama ni zan je musu hisabin.
Eh. Kai. Mun gode.
Sai Allah ya ce me kake tsoro?
Gode.
Sai ce ba na so su kunyata a gun al'ummatai. Yace na rantse da zati na ba zan kunyata ka ba.
La ilaha illallah.
To wannan Allah ya masa wannan ba da mu yake ba?
Da mu yake.
Yace sarki ya tabbata ga Allah godiya nake. Yace in aka je duk bawa na a cikin al'ummarka in ka ga bai sha ba kun bata da shi ne, bai riƙe ka yadda na riƙe ka ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
To Allah ya ce na riƙe annabi na kai ma ka riƙe shi.
Kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kuma sai kai ma riƙen wasarere kana ganin ai akwai kana ciyarwa kana ciyewa me algaba ta malam. In aka zo kan annabi ciyarwa faɗuwa take. In aka zo kan annabi gina masallaci faɗuwa yake.
Gaskiya ne.
In aka zo cin annabi gina makaranta faɗuwa take.
Gaskiya ne.
In aka zo kan annabi kafa butulu faɗuwa suke, kafa titi faɗuwa yake.
Gaskiya. Eh.
Komai wallahi in dai aka zo kan annabi to magana ta
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai ya kare.
kare. To in kana tunanin wai kai tunanin ka wancan za ka shi zai kai ka aljanna, to ba haka karatun yake ba.
Komai ya kare.
Eh.
Gaskiya ne.
Annabi za ka riƙe ka samu komai a gun Allah.
Gaskiya ne.
In aka ce annabi ya sille ma to da Allah me ya saura a hannunka?
Babu.
Babu.
Ka ji wanda suke tsakanin Allah da annabi ya ce zan wa bawa na hisabi al'ummaka, ba zan kunyata su a gare ka ba, ba zan kunyata su a gun al'ummatai ba, ba zan ma bari al'umma su ga yadda za a yi hisabin ba, amma al'ummaka zan nuna musu zan kowa hisabi amma su ba za a gana su ba.
La ilaha illallah.
Allah ya ce sai ta su zan, sai ta su zan da hijabi.
Eh.
Allah ya ce in sai ta su duk ba wannan ce kai kaza ya rabu na yi kai kaza.
Ɗan gatan Allah.
Allah ce to ya ra'ayi ya rabu na sai na shiga wuta ce ba za ka shiga ba. Na yi wa habibi alƙawari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce ba za yi ji kunya ba a gaban ku. Duk abin nan da kai mun na yafe maka.
Mun gode. La ilaha illallah.
Allah ya ɗau fas ya ce za ka tafi aljanna amma saboda rukun da kai masa a duniya.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in baka riƙe annaba ya kake jin za a ranar? To kullum abin da muke cewa da ƴan uwa ka riƙe annabi, wannan annabi in ka riƙe shi ka samu dacewa.
Akwai matsala. Eh.
Gaskiya ne.
Rashin samun annabi komai rushewa yake.
Wallahi da haka haka ne.
Wallahi zaman da suke tsakanin Allah da annabi ya fi saukar annabi Adam zuwa yau.
Wallahi ya fi.
Annabi ita kawo abubuwa, ita kawo abubuwa, ya ce da manzo Allah akwai alkausara.
Eh.
Allah ya ce ai taka ce
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
kuma ta ahalin gidanka ce.
No.
Hassan da Husaini matasan aljanna kaf su za su ba su wannan ruwan.
La ilaha
Gaskiya ne.
Duk wata mace ta duniya babar annabi yar annabi matan annabi Fatima ce bai bata ruwa.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Annabi Allah bai so shi ba.
Gaskiya.
A ce a wannan ranar kai kaɗai ne sai 'ya'yanka da jikokinka.
Wallahi.
Dan ka san komai na Allah, ai komai na manzo Allah, Allah ya shiga cikin abu.
Gaskiya ne.
To kaji.
Eh.
Sannan ya ce na baka Nilu ta wannan ranar.
To.
Wata ƙorama ce take gangarwa daga fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Umma, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Sayyida Fatima, akwai Umma again, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Hassan, akwai Husaini.
No. Eh. Mm. Eh.
Musul kwanansa ɗaya rasu, kwanansa ɗaya aka haife shi kuma ya rasu ya koma ga Allah.
Na. Mm.
An gane? To amma dama an sani duk ɗan ma da aka haifa ya zo an haife shi gaba ɗaya, to annabi ya ce ka sa masa suna. Abinda ba za a yi ba kawai yankan dan bai je ranar sunan ba, amma ka ambace da suna kuma za a tashe ka a zira'a sara alkiyama a zira'a.
Na'am.
In ko ka ki sa masa suna sai an je gaban Allah sai a ce kai ya sunanka? Allah sai ce abin da na baka ne na kai dan na baka na karɓa da wuri, ka san da yanda yasa na karɓa a gunka, da na bar shi da kai akwai kaza, Allah ya tona ma yanda dan zai zama.
La ilaha.
Shi sa kana haihuwa sai na karɓe shi dan ku tsira tare da shi. Shi sa ko da aka baka in ya mutu gode wa Allah, akwai hikimar Allah akan wannan kashewar.
Na'am.
Amma wani sai ga Allah ya ai da na haihu sai kawai sai yaron ya mutu.
La ilaha.
Allah to ba haka ba ne ai, hikima ce da Allah iri iri.
Eh.
In kana bin Allah ba zai bari ka wahala ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba a nan haka Allah zai ce wa manzon Allah wa'annan da na faɗa ai ƴaƴan annabi ne da jikokinsa ko ba su ba ne?
Na'am.
Su ne.
Wannan Zainab, Ruqayya, Ummu Hassan, Hussein mutum ƴaƴan Fatima ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ruqayya, Zainab, Ummu Fatima ƴaƴan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Da Abdullahi da Alƙasim da Ibrahim ma'azam ba su ne yansa ba?
wasallam.
Na'am.
Wallahi ran alƙiyama mata su ce wa'annan.
La ilaha illallah.
Yasa ka riƙe gidan annabi, ka riƙe sharifai, kar kai wasa da su.
Mun gode. Mun gode.
Ko wani kaji ya ce kaza, a je shi ɗaya ƙarya yake.
Gaskiya.
Ai ba da za a ce gidan annabi zama kamar irin gidan kowa zai zama ba su yi ba.
Ba sai
Tilas dole sai an Allah ya girmama wannan gidan. Annabi ne fa shigo ce Fatima ta ce ce zo ɗauko wancan bozan, ta ɗauko ce aje a nan zauna a kai, ta zauna ce ina Hassan, yaro ne ƙarami, ya ce gani gani baba, ya ce ni ba babanka ba ne, Ali ne babanka.
Na'am. Eh.
Jikansa ne ai, ka san shi ma annabi na barkwanci tsakanin jikokinsa.
Na'am. Na'am.
Ya ce zauna kusa da babanka, ya zauna kusa da Fatima. Ina Husaini, gani zo ka zauna a nan. Ina Aliyu? Ya ce ya Rasulullah, ya ce shigo zauna a nan.
La ilaha illallah.
Annabi ya cire mayafin da yake jikinsa ya raba musu, ya ce Allah ga ahli baiti na, Allah ka kula min da su,
Na'am. La ilaha illallah.
Bar
a girmama su, a riƙe
Eh.
gaskiya ne.
su, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Yana ta faɗa gun ba kowa tudun ƙofar ɗakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sai ta rinka amin ya Rasulullah a tudun ƙofar sai ita faɗi wannan.
Eh.
Ka je ka duba Muwahibu Nuri ko ɗau Anwarul Muhammadiyya nan kusa, ka je ka duba ko ka samu malamin ka an yi haka, in yi ce ka ce wala ka yi gaskiya,
La ilaha Na'am. La ilaha. Kare lafiya.
in ba ya maka ce ai ubale wa annabi ƙarya.
No.
To wannan haka ta faru da Allah yaya
La ilaha.
Ƙarya ba gaskiya.
sai ka riƙe ka rungume abinka, ko ba haka ba ne?
Mm.
To yasa wajibi ne mutum ya so ahlul baitin annabi kuma ka girmama su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Dan ka'ida fa asharif sunan manzo Allah ne, amma ƙarfin jinin annabi akan jikansa in ka ga sai ka ce sharif,
Sallallahu alaihi.
Gaskiya.
sunan annabi kake gaya ma. A tsarin sunan manzon Allah shi kada ne sharifi, amma sai aka ce jikokinsa ma a ba suna da za ga Ahlul Baiti ya sharif kuma ya karɓa.
La ilaha. Eh.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Da fa sharifai wallahi an gansu kyauta ake musu. Sannan abun malam yana haɗe, ana ganin girman su da martabar su, waliyai sun fito darajojin sosai.
Gaskiya.
Da yanzu ne su ma duk sharifan sai an ji hankalin su, su rinka kula duk alaƙar nan taka da manzo Allah, ka rinka cewa abin na kakana, me na kakanka, menene za a ci ka cewa abewa annabi shi me shi?
La ilaha. Gaskiya. To.
Ai ka girmama kanka, ka ci gaba da addu'a, ka yi tawassuli da kanka da gidanku, ka ga yadda Allah zai ma.
Gaskiya. Gaskiya.
Ma ka taru wannan ka fi shi komai, ka ce wai abin nan kakana ya nema wulakanci na ɗaukar 200 ko 100 ina jefan ma ƙasa.
Gaskiya ne.
Ai wulakanci. A gani kuma wannan shine ka'ida.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin Shehu.
Masha Allah.
Allah ƙara lafiya.
To ka ji dalili.
Na'am.
To wannan gwagwarmayar da za a yi, Allah subhanahu wataala duk abin da zai ce sai ce da annabi me kake so a sai ce ya rabi ummati, sai da ya ummati tara a gaban Allah.
La ilaha. La ilaha.
Sannan Allah ya ce to kana son al'umman nan taka,
Akbar.
Eh.
ya ce ya rabi da su ka haɗa ni, Kuma mun musu alƙawari kala kala.
Allahu akbar.
Allah ya ce ai za a cika a wannan ranar.
Alhamdulillah.
Alƙiyama ranar cika alƙawari ce.
Eh.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce to ba a tashe ta. Sannan annabi fa yana nan za a tashe ta. Shi ba zai san ko wancan taron da za a yi ba tukun. Yana fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ce Israfila ai busa, kowa ya tashi.
Allah. Kayya.
Ana busa, mala'iku da annabawa da mursalai, dabbobi, tsuntsaye, kwarika, itatuwa, kowa kawai sai a tsoro.
Kayya.
Lillahi wa rasulihi. Qala Allah.
Miqdaruhu 50.
Alfasana.
To sai an gama wannan tsayuwar duka. Sai Allah ya ce wuta ta Sham ta ballo ta kai kowa Baitul Maqdis. Anan za a tashi alkiyama, a nan za a tsaya, a nan za a yi hisabun nan Baitul Maqdis.
Na'am.
Wannan ke hannun wayannan mutanen suke so su ƙwace shi, sun ma kusan ƙwace shi. Sai dai musulmi ta addu'a.
Eh.
Kaji idan Annabi Muhammadu alaihi salatu, sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, tsofaffi ba an ce wuta za ta kora kowa nan da kafa za a yi a guje.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke tsofaffi masu bin Allah, Allah zai turo Mika'il ya tattara su a wata gidauniya ya zuba su ije ne jirkice su. Kaji da yara 'yan ƙanana su ma haka ake musu.
Na'am.
Mutanen kirki bayan Allah wanda suka rabu da Allah lafiya, Ƙur'ani lafiya, Annabi Muhammad lafiya, salin
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
alin za su je wajen.
Sallallahu.
Duk wannan gudun da ake gudun bambalki din duniya ta taɓo ƙeya.
Allah ƙara lafiya.
Ya mata da suke faɗa, ka taɓa ganin dun duniya ta taɓa ƙeya? Duk ƙarfin gudu ai ba zai ba. To ka ji dalili, a je nan duk a tsaya. To idan aka je nan, Annabi Ibrahim ga tutarsa ga mutanensa, Annabi Musa ga tutarsa ga mutanensa, annabi kowane sa, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Dawud da Sulaimana, kowa annabawan nan ga tutocin su 313.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kowa wani za ga mutum biyar ne ma suke bin sa mutanensa, mutum biyar annabi guda. Runduna wannan tato a ce ga Annabi Ibrahim nan, kasan sanarwa ake, Annabi Ibrahim Halilur Rahman ga jama'a sai zo ta shige.
Na'am.
Wannan tausi a hango runduna.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Eh, al'umma manzala kenan. Ta tawo kawai ta kankankankanka.
La ilaha illallah.
Bar.
Wannan al'umma waye? Sai a ce ta Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce to sauka.
Sallallahu alaihi
Eh.
Sauka ga mutanen naka ce. Sai Allah, wannan rana akwai farin ciki rana saboda wannan.
wallahi.
Musa in dai ka tanadi annabi, wallahi ka samu farin ciki.
An gama.
Wallahi an gama.
La ilaha.
Amma in har baka tanadi annabi a tafiyar ka, to ka samu matsala.
Kan annabi an gama wallahi.
Eh.
Ko matsala kaga ai ta zo.
Gaskiya ne.
Haka annabi zai zo sai ta wa'annan sabon da wasu ke rena su, wallahi ka ji na gaya mako. Kaga wannan sabon na annabi in ka rena su to ka rena annabi.
La ilaha illallah.
In je ka rena su to annabi ka rena.
La ilaha.
Gaskiya ne.
To annabi ne ya kafa su, suka taimake shi, suka gurfana gabansa, suka zauna da su aka faɗa ilaha illallah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko na sha faɗa, Annabi Muhammadu tun a nan duniya ya ba su aljanna.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An turo Jibrilu iwara safai iwara 100,000 da 24,000.
Na'am.
Annabi ce adadin safai na kenan.
Na'am.
Jibrilu ya ce to Allah ya ce waye a farko? Zai ce a samu Abubakar.
La ilaha illallah.
To dan Allah ka zo ka zage shi, in an tambaye ka me zaka faɗa hujja?
La ilaha illallah.
Ba ka da hujjar da zaka faɗa.
Babu.
Ita magana gaskiya fa ɗaya ce ba tak ɗaya ce. A 124,000 annabi kalli duk wani sahabi mai matsayi na gurin ce a samu Abubakar.
La ilaha illallah.
Aka sa ce a samu Umar,
Na'am.
Gaskiya ne.
a samu Uthman, a samu Aliyu.
Allahu akbar.
Ya ce Abubakar da nan,
Sallallahu alaihi
Kai.
Umar kai ma zo nan, ina Usman komo nan, Aliyu da nan, da ku muka rayu tun ba duniya, da ku muka sauka duniya, muka kafa addini da ku, za mu yi fati tare, mu tashi tare, mu shiga aljanna da ku.
Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Ka zo ka zage su yaya?
Kai.
Gani shi sa kai ko ba a ce ma waɗannan suna da girma ba, tsaya ka nutsu.
Gaskiya.
Wannan aka ce da duk motsin manzon Allah su ne. To da Allah kai in ba gabo ba, to ba haka ba ne? Ba gabo ba, ina kai na taɓa su, ba kai ba taɓa su ai.
Ya shi da hankali wallahi.
Gaskiya ne.
To ka ji wannan.
Eh.
To annabi ya mi'raji da ya shiga aljanna ya ga tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu, kowace tufa kamar gemar kuba take.
Na'am. Sai gari ya waye. Na'am.
Jibrilu tufa ce ce Rasulullahi tufa ce. Murfi na gani ce, eh murfi ne. Ana buɗa ya ce a'a, ba annabin da ya zo nan bare ya buɗa, mu kuma mala'iku bai shafe mu ba.
No.
Na buɗa, eh matsayinka ne aljanna ta kuce, za ka iya buɗa.
La ilaha illallah.
Wannan ake ikirarin aljanna ta kuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga yaya annabi kamo ƙofar tuba ina buɗa sai ga mace dalleliya tana ƙyalli tana sheƙi.
Allahu akbar.
Annabi ce ke mata wace? Annabi ce ta ce ai ni ba mata annabi ce, matan wani mutum ne ana ce mar Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa.
Allahu Akbar.
Ka ji ba? Sai ce ah, Abubakar nawa kenan.
Eh.
Ta ce ibn Abu Quhafa.
No.
Ice Abubakar na to kin ga fito daga nan.
Masanin
Ga gidan Abubakar Siddiq can ki je ki shiga, in na zo duniya na yi man bishara in ce ai har matan ka na gani ta aljanna.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Ka zo ka zage shi, ya za da kai? A wannan da nake gaya muku haka ce take faruwa yanzu. Kuma yara matasa ana jan su kan abin da bai kamata ba. Ka je kai tuntuɓa imaninka haka kawai, kana zaune lafiya da Allah, kana yan sallolinka guda biyar, kana ta tunkuɗa su Allah, kana istighfari, kana hailalaka, ka je kai barin imaninka. Ya buɗe tufa ta biyu sai ga mace irin ta farkon tana kyalli tana sheƙi. Sai ce to ke kuma ta waye? Wani annabi? Ta ce ba ta annabi ba ce, ta wani mutum ne ana ce ma Umar bin Khattab.
Allah.
Allahu akbar.
Sai ce a'a, Umar nawa dai.
Eh.
Annabi yana cewa nawa dan ka gane darajar su.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba ne? Fito daga nan ga gidan Umar can, je kiki shiga, in na koma duniya zan ce na ga matarka amma na tura ta gidanka na aljanna.
Masanin gaibu. Kai.
Allahu akbar.
An ba su aljanna ko ba ba su ba?
Allahu akbar. An ba su.
Ka zo ka zage shi, kana gaya min magana ya daki Fadima, ƙarya kake, ba haka akai ba.
Ba haka.
Yau da ba mu duba mun gani karatun ba to sai kai mana ƙarya.
Gaskiya ne.
To amma mun duba mun gani karewa Umar bin Khattab wallahi ya auri Umma ƴar Fadima sai je Ali shi ya daura auren.
To.
Ka kai ta noma baka sani ba.
Gaskiya ne.
Ka zo kana ta shirme ko ya shi ma ya zama Ahlul Bait, ya biya ya fama da Umma ƴar Fadima ce ta cikinta, kuma Aliyu shi daura auren.
To.
Wa zai taɓa Ahlul Bait Allah ya ƙyale shi a duniya?
Babu.
Ko ka zo kana ƙarya kana cewa an dake ta ta zuba da motsin haka wasu ke jira.
Kai.
Ina kan ina wannan karatun. Kai da zaka gaya mana abin da za mu ji daɗi a ranmu ko?
Gaskiya ne.
Ka gaya mana annabi kaza, sabansa kaza, Ahlul Baiti kaza. Yanzu wallahi in na zazzage ma Ahlul Baiti ba alfahari nake ba.
Allahu Akbar.
Kan ka same gaya masu wallahi sai ka daɗe.
Allah ƙara lafiya.
In zo dai in zauna wannan ayyuman guda 12 ko in zazzage masu da martabarsu da darajarsu da matsayinsu a wurin Allah, wallahi sai kai mamaki.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma duk wata gwagwarmaya da aka yi da kaza ga su nan a rubuce.
Gaskiya ne.
In ƙarya ce da mun gani za mu ce nan ƙarya ne, ba haka aka yi ba.
Na'am.
Maudu'i ne wannan hadisin, ifuku hadisin ƙarya ne. A ƙirƙiro a ce annabi ya ce ko ba haka ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk ai Allah ya ba su girma. Yanzu misali in ka ɗauki matsayi ka ajiye Abubakar gashi, ka ajiye Aliyu a matsayin jini wa ya fi wani?
Gaskiya ne.
Aliyu ya fi Abubakar.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ai ba a sani ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka ɗauki halifanci na wanda annabi ya naɗa, wane ne halifa? Abubakar.
Gaskiya ne.
Abubakar.
To wannan ake so ka daɗa gano karatun. In baka gano wannan ba haka za ka tafiya. Annabi ya jawo tufa ta uku, ita mace irin ta farko, ke kuma wata wani annabi? Ta ce ba matar annabi ba ce. Wannan ana ce ma Uthman bin Affan Zunnuraini.
Allahu Akbar.
Akbar.
Wa ya sa ma Zunnuraini? Manzon Allah ne sa ma.
Allahu alaihi wasallam.
Yace anta Zunnuraini, kai ne ma abocin haske na guda biyu.
La ilaha illallah.
Ya bashi wannan ta rasu Zainab, ki bashi Umma ta rasu.
Allahu akbar.
Ice wallahi Usman, in ina da mace 100 zan baka ita, in baka ta mutu, in baka ta mutu, duk sai na auren ma da su. Allah ne yake cewa bai Usman yanka bashi.
Kai.
Allahu akbar.
Wanda Allah ka zo ka zage shi har ma waƙe kake ma kake ɗuɗɗura wa iyayensa shi.
La ilaha
Inna lillahi wa inna
Tun na ji wannan da wannan kunnan nawa.
Kai.
Wallahi matasa kar ku yarda a ja ku akan hanyar da bata kamata ba.
Gaskiya ne.
In an ce kai ba kai zauna da shi ba, ba kai komai da shi ba, kai dai ka san annabi ya ɗauki yasa. Annabi ne ba yana cikin gida haka, ƙwaurinsa haka a waje.
Na'am. Na'am shi.
Sai aka ce yar sulla Abubakar ne, sai ce ko ce shi.
Allahu Akbar.
Abubakar izo ga Aisha can a zaune.
Na'am.
Ta zo, baba ina ka za ta gaida shi haka. Ya ce ke a gaban annabi ki daina durƙusa mu.
Allah ƙara lafiya.
To haka suke cewa su in annabi na nan ba a durƙusa kowa.
La ilaha.
Me kai babba ne a gaban annabi?
Wane mutum mai girma?
Wani girma kike nema?
Mai girma.
Can sai aka ce ya Rasulullah ga Umar.
Sai Allah.
Sai ce a ce shigo.
Ta.
Daga Allah sai
Inda annabi yake a zaune haka yake.
gaskiya ne.
Ya shigo ya zauna, Hafsa ta wata gaida shi.
Ta.
Ya Rasulullah ga Uthman, sai ce kai ya shigo.
Ta.
Annabi ya gyaggyara, ya gyaggyara inda su Aisha ta ce to
Allah ƙara lafiya.
ka wa'annan ka aure su, ka aure mu ƴaƴansu baka shirya ba, ka ga ka gyaggyara sai wannan kawai yaro, amma dukkan su suka wani gyaggyara sai da ya gyara ya ce a ce Usman ya shigo.
Ƙara lafiya. Na.
Sai na Usman ya shigo. Ina shigowa sai annabi ya miƙe, Abubakar ya miƙe, Umar ya miƙe. Ya ce ya Rasulallah, idan baya sai ce Umar, Usman kuma nan mana ka zauna.
Allahu Akbar.
Ya zauna. Sannan annabi ya zauna, suka zauna.
Kai.
To an gane, sai ga sai ji Ali.
Eh. Ta.
Aka ce ga Ali, ce a ce shigo. Sai dai Ali shigo ya zo gun annabi ya zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya sallame suka tafi, sai Aisha ta ce ya Rasulullah ina da magana.
Ta.
Hafsa ta ce ni ma haka.
Ƙara lafiya.
Yaji sai ya ce to me maganar ku? Suka ce baba ya shigo ba mu ga ka gyara ba. Ɗaya baban ya shigo, wato baban Aisha da baban Hafsa ce.
Na.
Amma Usman yana shigowa muka ga duk ka canja. Yace ku tsaya.
Eh.
Wallahi Usman ba ni ba, Allah ma jin kunya sai yake.
Allahu Akbar.
Usman mala'ikun Allah gaba ɗaya jin kunya Usman suke.
Na.
Ba zan koyi da Allah na ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa nan nutsu Allah ya kunya Usman, ni ma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina jin kunya Usman, ina jin nauyinsa.
Na'am.
Ka zage shi.
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Duk kuma kuna jin wannan ai.
Gaskiya ne.
To me fa'ida wannan?
Babu.
Kai zagin ba zai amfana ma ba. Suna da matsayi a fadar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi.
Ko ba za a kai su ba.
Na'am.
An gane.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi jawo tufa ta huɗu yana buɗewa sai ga Fatima yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya kalle ta kawai.
Eh. Ta.
Ita ma ta kalle sai ya ce ke to ke ya sunanki? Kaga sabanin wa'ancan.
Eh.
Sai ta ce suna na Binta.
Na.
Yace to kina da wani son bayan? Ta ce eh, ana ce Fatima.
Na. Ta.
Ba wannan ba ana ce mun Dahira.
Ta.
Bayan haka ba ana ce mun Madahura.
Ta.
Bayan wannan ba ana ce mun Atika.
Na.
Bayan wannan ana ce mun Badula. Bayan wannan Ariya.
Kai.
Bayan wannan Akaluka. Ka gane ai. Take ta gane sunayenta sai da ta zo na suna 73 a gaban manzon Allah.
Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ce to ke matar waye? Ta ce ni matar Aliyu ce ɗan Abu Talib.
Na.
Ice Aliyu yana? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce kuma yau shekaran mu da aure Allah ya haɗa ni da shi yau shekara 1000 nake matarsa ike mijina.
Gaskiya ne.
Kai gaba an.
Sadda manzon Allah ya yi iraji shekararsa 48.
Na. Ta.
Ita kuma shekarar ta 1000 da aure kuma yarsa ce.
La ilaha illallah.
To wa girma wani?
Tafa.
Ita ta girme shi
La ƙara lafiya.
ko shi ya girme ta?
Na.
To ka ji gidan annabi. Sai ce mata to ke wace Fadima? Ta ce wacce ka sani.
Na'am.
Allahu Akbar.
Sai ce to ni wacce na sani na bata a duniya a Makka a ɗakin Khadija ita da su Ummi Hani.
Ta.
Ta ce baba abin ba haka ne, ina nan ina can ma wani gun ma ina can bayan nan.
Ta.
Ta ce duk inda za a yi taro baba in dai za a kama ni ma ina wajen.
La ilaha illallah.
Har yanzu aka faɗi ma take.
Mun gode.
Allahu Akbar.
Da Allah wacce take nuna matsayin me ka isa kai mata kuma wa isa ya taɓa ta haka Allah ya ƙyale shi.
Babu.
To duk surutai ne na mutane. Amma wata ran zan yi wannan ɗan bayanin na wa'annan ayyuma 12n nan.
Insha Allah. Na.
Ka ji su ɗaya bayan ɗaya, in ma baka san su ba to ni za ka ji su a bakina.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ai haka ne ai.
Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Duk wanda baya san Ahlul Bait ba a sararren irinsa.
Gaskiya ne.
Wallahi babu.
Annabi ya nuna suka ce baka san su, to me amfanin ka?
Babu. Wallahi babu.
Kaga babu. Amma abin da ake so ka yi, ka yi musu soyayya irin wacce manzon Allah ya gaya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka ware wa'annan, ka tattara wa'annan, ka gaya musu bakar magana.
Kai.
Kana cewa sun yi kaza kuma abin da kake faɗa ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ai ba haka ba ne.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Annabi da ya wafati wata 6 da wafatinsa sai da Fatima ta wafati. Wani ma sai ya ce ai Umar yana halifa ya zo ƙofar gidan Fatima ta leko sai ya ganta kaji ma kaga ma ya bata ta wai ta leko kaji ma Wai tana leƙuwa sai ya ɗaga kafar dokin, sai ya daki kyauran, sai ya daki cikinta, sai ta ɓarar da musu.
Kaji. Kaji.
Na ce to gaskiya ba haka aka yi ba.
Gaskiya ne.
Yana halifa to watan annabi shi ne wafati fa, ita ma ta wafati.
To. To.
Sannan Abubakar ne kuma halifa, kai kuma ka ce tana halifa. A ai halifanci ne, na ce ƙarya kake, ba bi ba ne, halifanci ɗaya ne, sai da wancan ikauci aka da wannan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ka gani, saboda shi kawai haka aka gaya mai, sai ya shigo min da wannan wai biyu ne halifanci. Ka ta waje an yi halifanci guda biyu.
Babu.
Wajibi ne yan uwa mu tsara harshen mu, mu kama harshen mu. Ahlul Baiti ba kamar su, kamar inda na faɗa, wallahi in ka ajiye Abubakar a jini, Ali ya fi shi kima, Ali ya fi Umar, Ali ya fi Uthman.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne.
An gane, a wajen jinin annabi ne, annabi jinin sa ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An gane, amma wannan wani abu ne na shugabanci daban da suka haɗu gaba ɗaya kafa addini da su.
Sallallahu alaihi.
Na'am.
Annabi ya nunnuna su yi komai, ba abin da manzo Allah ya faɗa ba.
Sallallahu alaihi.
Kuma waɗannan sahabban sun wa annabi san da kai ba kai saka irin wannan san ba,
Ina.
Babu.
ba za ka yi ba. To kaga tun da aka nemo ƴan uwa, me ya kamata ne? Ko laifi aka ce waɗannan sun ma, ba ruwanka, to ma wani laifi za su yi maka?
Babu.
Ba ka laifin in ahlul ne, ka je karance su, ka kalanci ɗaya bayan ɗaya, ka ga girman su da martaba da darajar su, irin wannan Allah ya ba su, sai gani.
Na'am.
Allah ka samu dace.
Amin Shehu.
Masha Allah. Sai da annabi ya ce Fatima, ta ce na'am, wancan gidanki ne, wancan ma naki ne.
Na'am. Na'am.
Sai da ya gaya mata gida 70, ice ke kaɗai ba na Ali ba ne, naki ne, Allah da kansa ya gina miki.
La ilaha. La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
To ka ji ba, su wa'annan ɗaya ma aka nuna musu, ita ko 70 aka bata.
Kai. Kai. Kaji masa.
To da Allah ai girman ya kai girma, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ka gani, to mu muke son Ahlul Baiti, daidai gwargwado muka karance su, ko ba haka ba?
Wallahi Shehu, wallahi. Eh.
In ka shigo da abun da babu ne, a ce ba haka ya kamata kai ba, sai a ɗan gyara ma.
Gaskiya.
In kai mai nasiya ne, sai karɓi nasiya, ko ba haka ba?
Na.
Allah ya samu dace, Allah ya taimaka mana.
Allah ya ganya.
Duk wanda ya zo nan, Allah ka faranta masa.
Allah ya ƙara nisan kwana. Amin.
Duk wanda ya zo, Allah ka biya bukatunsa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka sada mu da manzon Allah. Allah ya kaddara muku ganin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Wa anta khairul.